To, bara mu buɗe. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ولي الصالحين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Lahadi 7 ga watan Rajab ga watan Sha'aban shekara ta 1442 bayan hijira Annabi alaihi salatu wasalam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 20 ne ko 21 ga watan uku shekara ta 2021 miladiya. Idan ba manta ba, mun yi darasi na farko a cikin suratul Luqman satin da ya gabata. Yau za mu tashi darasi na biyu, aya ta 13. Muna roƙo Ubangiji maɗaukakin sarki ya mana jagoranci wajen biyawa daidai da fassarawa daidai, ba mu ikon aiki da abin da za mu ji. Bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم.
Na.
وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم.
Na.
ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير.
Na.
وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا واتبع سبيل من أناب إلي ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون.
Idan ba manta ba, satin da ya gabata mun ce waɗannan wasiyoyi ne da Luqmanul Hakim, wanda zancen da ya fi inganci shine Luqman ba annabin Allah ba ne, babban wato salihin bawa ne da Allah Maɗaukakin sarki ya ba shi hikima da ilimi. Wannan ita magana tafi inganci. Akwai wanda aka samu kaɗan daga cikin magabata da suke cewa wato Luqmanul Hakim annabi ne saboda wannan kalmar da aka faɗa na alhikima. Amma zancen da ya fi inganci shine Luqman wato bawan Allah ne nagartacce wanda aka yi shi zamanin Annabi Dawud alayhi salatu wasalam. Yana ɗaya daga cikin wato mutanen da suka yi zamani da Annabi Dawud, kuma Allah ya ba su hikimomi masu yawa. Kamar yadda muka faɗa a baya, har wasu suna faɗa cewa wato fatarsa ba irin ba farar fata ba ne kamar yadda ake faɗa. Amma dai zancen da ya fi inganci shine mutum ne mai hikima da ilimi. To ya yi waɗansa wasiyoyi har guda 10 wanda ake so kowane ɗan adam wanda yake a ban ƙasa ya yi ƙoƙari ya ga ya yi amfani da wannan wasiyoyin wajen ɗabbaƙawa a ‘ya'yan da Allah Maɗaukakin sarki ya bashi. To hikima ta farko, wasiya ta farko da ya shine ya ce wa iz qala Luqmanu libnihi, ka tuna lokacin da Annabi Luqman ya gaya wa ɗansa, wa huwa ya'izuhu, ya nemar wa'azi, wato ya bunayya, sai ce ya kai ɗan ɗana. Kaga ba ma ya baniya ba, ya bunayya bi tasgir, ya kai ɗan ƙaramin ɗana, la tushrik billah. Wasiyar farko Kar ka haɗa Allah da kowa, saboda muna yawan faɗa wannan kalmar, in ka sake mutum ya koma ya sake ya koma zuwa ga Allah yana wa Allah shirka, to wallahi ba zai remedial a wuta ba, ba free ND, ba free NCE, direct entry za a sa shi a wuta. Idan kuma kaga ya fita, hatta ya lijal zamanu fi samil khiyar. Shi yasa kar ka sake wato ka koma zuwa ga Allah kana shirka. Wani sai ya mutu za ga ana ɗebo kayansa, wani abun ka kalla ba za ka so ka kuma kallo ba. Ko shakka babu wannan abun kuma na shirka ne, manya-manyan abubuwa. To duk wanda ya san yana wa Allah shirka, ya yi ƙoƙari ya tuba kafin ya koma zuwa ga Allah. Domin ayar da take magana akan inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi tana nan a matakin Allah baya gafarta wanda ya mutu yana shirka. Idan ya tuba Allah ya karɓi tuban, wannan baya cikin wanda za a ce ba za a gafarta masa ba. Idan ka ga mutum ya mutu yana shirka ya shiga aljanna, sai dai in raƙumi zai fita ta ƙofar allura. Shine Larabawa suke cewa lan wa alfulan, ba zai taɓa yiwa ba kenan raƙumi ya fita ta ƙofar allura. Kuma ko da mutan duk duniya za su haɗu su yi ma sallah, su nema ma ceto a gurin Allah, Allah ba zai kula su ba. To shi yasa ba a so shirka ta bujiro dangane da wato sha'anin mutum. Kar ka sake Allah ya ma wata jaraba, wani ya zo ya ɗora ka a keken ɓera, ya tunkuɗo ka daga kan dala ko goron dutse, shikenan ya yi ma turin je ka mutu kenan. Saboda haka shirka ko saɓani ka ji an ce malamai sun yi akan wata matsala, wane ya ce shirka ne kaza, wane ya ce ba shirka ba ne, to kar ka yi. Domin wannan matsalar in ka duba za a gabata cikin abubuwan da suke na wajibi, shikenan sai ka zauna lafiya. Saboda haka kar mutum ya sake wani ya kai shi gurin wani boka ko wani ɗan duba ko abin da ya kama da wannan. To sai ya gaya wa ɗansa ya ce kar ka yi shirka ga Allah. Kaga wato hukunci abu na farko kenan da ya fara gaya mar, wanda ya fi kowanne girma. Sai ya ce inna shirka, domin ita shirka la zulmun azim, babban zalunci ne. Wannan ya tabbata a hadisi wanda lokacin da aya ta sauka, allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun, a cikin An'am, cewa waɗanda suka yi imani ba su takuɗa imaninsu da zalunci ba. Allah ya ce waɗannan mutanen su ne wanda za su samu aminci a gurinsa, wahum muhtadun, kuma su ne shiryayyu. Sai sahabbai suka ce to gaba ɗaya cikinmu wane ne ayyuna lam yalbas imanuhu bi zulmin, waye a cikin wanda imaninsa bai takuɗa da zalunci ba? In dai wannan ne suna ganin ba wanda zai sha. Sai annabi ya ji sai ya ce innahu laysa bidhak ko laysa bidhak, wannan al'amarin da kuke faɗa ba fa wannan ake nufi ba. Domin can gurin da Allah ya ce fa minhum zalimun li nafsihi wa minhum muqtasidun, ba wannan zaluncin ake magana ba wanda zaka zalunci kanka ko kuma ka zalunci wani ko abin da yake kama da wannan. Sai annabi alaihi salatu wasalam ya ce ala tasma' ila qawli Luqman libnihi ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Yace ba ku ji abin da Allah ya faɗa ba lokacin da annabi Luqmanul Hakim yake magana da ɗansa, yana cewa da shi ya bunayya la tushrik billah. Sai annabi ya ce to wannan zaluncin ake nufi. Kaga sai ya fassara ma inna shirka, sai ya ce me la zulmun azim. Saboda haka babban zalunci shine shirka. Sauran kuma wanda ake remedial da free ND a wuta ne, Allah ya kiyaye mu. To saboda haka wannan shine abin da ake nufi cewa inna shirka la zulmun azim. Kun ga wasiya ta farko, sai ya ce kai dana, shirka babban zalunci ne, kar ka yi ta. Sai na biyu ya ce wa wasaina al insana biwalidayhi hamalatu ummuhu wahnan ala wahnin. Sai ya ce sai muka yi wasiya, wato muka yi wa ɗan adam wasiya, jinsin gaba ɗaya ɗan adam wasiya cewa biwalidayhi, ya kyautata wa iyayensa. Me yasa? Sai Allah ya ce hamalatu ummuhu wahnan ala wahnin, domin mahaifiya ita take ɗaukan mutum rauni kan rauni. Lokacin da ta fara samun juna biyu, daga wannan lokacin to rauni ya riga ya shige ta, domin yanzu ba ita kaɗai wace, su biyu ne. Musamman kuma aka ce an kai matsayin wato wata 4, daga wannan lokacin kuma al'amari ya fara canjawa, ya fara girma. To sai Allah madaukakin sarki ya ce wahanan ala wahanin wa fisaluhu fi amain. Sannan kuma rainansa za a yi shi cikin shekara biyu. Cikin shekara biyu. Wannan ana magana ne akan in ka yadda ta yadda, an samu yarjejeniya tsakanin mata da miji, domin matsalar yaye ba matsala bace ta wani daga cikin ma'aurata, matsala ce ta mutum biyu. Zama ake a tattauna cewa to ya kamata a yaye yaron nan a wata 17 ko a wata 20 ko a wata kaza, Duk da cewa akwai sharaɗi na musulunci wanda za mu ji shi nan gaba wajen yayan. To shine Allah ya ce fi amaini, cikin shekara 2 kawai. Sharaɗin shine idan kuna so a yaron ku yayi shekara 2, wata 24 kenan. To sharaɗi sai ya zamto an haife shi a wata 6. Domin can wata aya za ka ɗauko ka haɗa, Allah ya ce wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra a cikin suratul Ahqaf ko, cewa da rainansa ɗaukan ciki da yaye shi gaba ɗaya wata 30 ne. Shi sa da wani ya kai ƙara gurin Abu Hanifa, kun sa ana magana akan su ‘yan Ahnaf, mazhabar Abu Hanifa ba wanda ya fi su iya ƙiyasi. Shi sa an ka zauna da mutumin Indiya yanzu ɗan Pakistan wanda ya iya wato yake da ilimi, ko in za ku yi musu in baka wasa ba sai ya ƙure ka, saboda su sun ƙware a musu, sun ƙware sosai. Saboda Abu Hanifa kaga ai a ruwayar hadisi ba a ruwaya a gurinsa domin da'ifi ne, ba a ruwayar Abu Hanifa. Amma yanzu Abu Hanifa zai iya zuwa ya kalli wannan fitila ya ce baka ce kirin, kai kuma ka ce fara ce, ku ta musu kuma sai ya ƙure ka. Duk da fara ce gashi nan tana haskawa da fari, sai ya ƙure ka. In kuka gama zai ce to kai ɗauki cewa fara wato baka ce, ni kuma ɗauka fara ce. In kuka juya kuma sai ya kuma ƙure ka. Duk yadda aka juya haka shi Allah ya masa wannan baiwar. To saboda haka wani ya kai makara ya je ya ce da shi matarsa ta haihu a wata 6, shi kuma ba ɗansa ba ne, san bai yadda ba ɗansa ne. To sai Abu Hanifa ya ɗauko masa wannan ayar ya ce ya za ka yi da ayar, ya ce da Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahara. Sannan kuma ya za ka yi da ayar da Allah ya ce wal walidatu yurdi'na auladahunna haulaini kamilaini liman arada an yutimma rada'a. Sannan wa fisaluhu fi amaini. Yace ya za ka yi da wannan? Yace wata, ya ce Allah ya ce za a raini yaro tsawon wata nawa? 24. Sai ya ce to 30 a kwashe 6, a kwashe 24 kai saura nawa? Yace saura 6. Yace to tashi ka ban guri ɗanka ne. Kuma annabi ya ce alwaladu lil firash, duk wanda ka sake ka aura mutukar ka saki labule da ita ta haihu bayan wata 6 ɗanka ne. To saboda haka wannan shine illa iyaka abin da ake so a kalla. Ka'idar da muke so mu faɗa shine duk lokacin da za a yi yayi yarjejeniya shine wannan concept ɗin da ake nema ya zamto ku auna cewa a wata nawa aka haifi yaron. Idan wata 9 aka haife shi to abin da ya rage muku kawai wata 21 ne. Idan Shekarau ne sai da ya shekara a ciki wata 12, to wata wato abin da ya rage muku wata 18 kawai. Ba ku da damar ku ce za ku haura. Wannan shi ya kamata a ce ana tunawa ma'aurata ko da yaushe cewa su riƙa tafiya da wannan yayin ɗaukan ciki da yaye yana da muhimmanci, wato ma'aurata su kiyaye a kansa. Idan da za a ce to wata 9 aka haife shi, su kuma yanzu suna ganin wata 15 za a yaye shi, musulunci bai hana su ba. Kawai dai su duba maslahar yaron cewa idan zai samu lafiya cikakkiya da shawarwarin likitoci. An fahimta da kyau ko? Shikenan kawai. Amma musulunci bai yi katsalandan cewa dole sai kaza, iya sharaɗinsa kawai ya zamto duk abin da za ku yi a kewayenku na wata 30 ne tsakanin ɗaukar ciki da yayi. Wannan shine kawai. An gane ko? To shine ya ce wahanan ala wahanin wa fisaluhu fi amaini anishkur li wali walidayka ilayya almasir. Yace ka gode mun wali walidayka, sannan ka gode wa iyayenka. Sai Allah ya ce ilayya almasir, makoma gare ni take. A wannan ayar ce malaman tafsiri suke cewa ka'idar yadda ayar inda Allah ya madaukakin sarki ya ce wa sanal insana bi walidayhi anishkur li wali walidayka ilayya almasir, ayar ta cika. Domin ita ce wasiyar, gashi nan anishkur li wali walidayka ilayya almasir ita ce wasiyar. Amma hamluhu wa fisaluhu, amluhu hamalatu ummuhu wahanan ala wahanin wa fisaluhu bi amaini, wannan jumla ce mu'tarada. Haka malaman larabci suke cewa jumla ce kawai da aka bujiro da ita wadda ko ba ita komai ya cika. Amma da a ƙara gaya ma muhimmanci da ƙimar iyaye sai aka kawo ma jumla mu'taridar. To ya zaka gode wa Allah? Shine malamai suka ce gode wa Allah shine bauta masa a yadda yake buƙata. Wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana wa'budu Allaha wa la tushriku bihi shay'a Bin Allah Maɗaukakin sarki ba tare da kai mai shirka ba shine godiya gare shi. To ya godiya ga iyaye take? Shine wayannan ayoyin da muka kawo. Wala tushi wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana, shine kyautata musu. Shine godiya ga iyaye. Duk abin da zaka yi musu kana ganin su a mutanen banza to baka gode musu ba. Saboda haka kyautatawa za ka yi musu kamar yadda malamai, kamar yadda malam mai Adabul Mufrad Imam Bukhari ya kawo, yayi ɗauki hadisai da yawa yana gayawa yadda za ka yi wa iyaye biyayya. To wannan abubuwan ake buƙata a gurinka shine gode wa iyaye. Domin a cikin Adabul Mufrad har bayan mutuwarsu sai da ya gaya wa me za ka riƙa yi domin ya zanto godiyar ta bi su. Domin wasu ɗauka suke daga ran da uba ya mutu ko mahaifiya ta mutu shikenan an sallame su, ba gama ba. Ba gama ba. A cikin haƙoƙinsu da aka gaya ma bayan sun mutu ba cewa har da kyautatawa wato abokansu da suke aminansu da yi musu biyayya kamar cewa iyayen kake, duk akwai wayannan abubuwan. Kuma mai Adabul Mufrad can zaka koma duk ya gaya ma. Saboda haka kaga su iyaye biyayya da gode musu hatta suna cikin kabari akwai wannan, banda yi musu addu'a ta kullum. To kaga wasiya ta biyu kenan, anish kulli wali walidayka ilayya al-masir. Sai ya ce wa in jahadaka ai wa in hamalaka, idan suka tsananta ma suka tilasta ma ko suka dora ka ala an tushrika bi, cewa sai ka yi min shirka. Da wani lokacin za ga wata uwa ita za ta zo ta ce sai an yi kaza. Mun sha samun irin wayannan a matsayin mu na almajirai, cewa ka ji uwa ce take so sai an je gidan boka dole. Wai saboda yanzu yana da yana gurin aiki kaza ya samu matsala sai ta ce samar hannu akai. To a yanzu in kika kai shi har kafa aka samar, ba hannu kawai ba. Kina kai shi nan wallahi har kafa aka sa, domin duk abin da yake samu wanda yake da ƙarancin nan sai an ƙwace. To kaga sai ya ce ala an tushrika bi, in iyaye duk da an ce ka kyautata musu ka gode musu, idan suka tilasta ma akan ka yi shirka da ni, ka haɗa ni da wani, fala tu'i'uhuma, Allah ya ce kar ka biyu su a nan. Ma laysa laka bihi ilmun, cikin abin da ba ka da ilimin sa, Allah ya ce fala tu'ihuma, kada ka bi su. Kaga wannan ayar in za ku iya tuna a baya ba sai na maimaita duka ba, ai na ba ku misalin cewa akan wato akan Sa'ad ibn Abi Waqqas ta sauka. Yace abubuwa huɗu kai na suka sauka, na kawo wannan a karatu biyu uku baya. An fahimta da kyau ku? Shine wanda mahaifiyarsa lokacin da ya musulunta tace ta yajin aikin cin abinci, ba za ta ƙara cin abinci ba daga yau. Kwana ɗaya shiru ya ƙi kula ta, kwana biyu ya zo ya ce umma ki daure ki ci abincin nan fa. Ya ce don gaskiya ba zan koma addinin da yake so na koma ba. Har sai da wani lokacin sai an matse ta an ɗura. To ya zo ya ce da ita suma ta suma. Ya zo ya ce da ita wallahi umma inda Allah zai baki rai 100 ki mutu ki kuma dawowa a kuma baki ɗaya bayan ɗaya, ya ce na rantse da Allah ba zan koma addinin da yake so in koma ba. Shine aka ce akan sa ayat ta sauka. Wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tudi'huma. Abinda Sa'ad bin Abi Waqqas yayi kenan yayi daidai, domin ba haƙƙin sa ba ne, haƙƙin ba haƙƙin ta ba ne, haƙƙin Allah ne. To wasu ba sa bambancewa tsakanin haƙƙin Allah da kuma haƙƙin iyaye, saboda haka kowanne daban yake, ba so ka cakuɗa. Sai Allah ya ce wa sahibuhu ma fi dunya ma'rufa, ka kyautata musu a wannan duniyar, kai zamantakewa da su wanda shari'a ta yadda da ita mai kyau. Kaga shi sa Asma wato da mahaifiyarta take zuwa ko mahaifiyar me ake kira wato mahaifiyar Asma'u da take zuwa gurinta ta kawo mata ziyara, ai kaga sai da ta yi tambaya, ta tambaya Annabi alaihi salatu wasalam cewa shin zan idan ta zo mun ziyara zan iya sauraron ta? Annabi ya ce babu laifi, duk da cewa ba musulma bace. An fahimta da kyau ko? To saboda haka ko da ba musulmi ba ne zaka kyautata musu, amma ba za a yi abin da Allah baya so ba saboda su. Wannan shine abin da ya kamata mu lura da kyau. Sai Allah ya ce wattabi sabila man anaba ilai, ka bi tafarkin wanda ya komo zuwa gare ni. Thumma ilayya marji'ukum, sannan makomarku tana gare ni inji Allah. Fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun, zan ba ku labarin abubuwan da kuka kasance kuna aiwatarwa. Sai Allah ya ce mi na'am.
يا بني إنها إن تك مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة أو في السماوات فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأت بها الله إن الله لطيف خبير.
Na'am. To kaji wasiya ta gaba, sai ce ya bunayya, Luqmanul Hakim ya ce wa ɗansa, ya kai ɗan ɗana, innaha, haƙiƙa yadda sha'anin yake, innaha wato shine suke cewa ana nufin alkhisla, haƙiƙa yadda ɗabi'ar take, in taku mithqala habbatin, idan wato ka zo da wani gwargwadon aiki na mummuna ko kyakkyawa, gwargwadon wato ƙwayar komayya, shine habbatin, wato wata ƙwaya min khardalin ta komayya, Allah ya ce fatakun fi sakratin, ya zamto wannan abin da ka aiwatar yana kan dutse ne ƙato, shine fa, aw fi samawati, ko yana cikin sammai, aw fil ardi, ko ƙarƙashin ƙasa, Allah ya ce ya ati bi halla, Allah madaukakin sarki zai zo da wannan abin da ka aiwatar. Wannan shine fassara ta farko da malaman tafsiri suka yi, cewa duk irin aikin da kai, duk irin ɗabi'ar da zaka zo da ita, in takunil khisla, duk irin ɗabi'ar da zaka zo da ita wadda take mai kyau ko mara kyau, Allah zai zo da ita ranar alkiyama. Wasu malamai kuma suka ce a'a, wato in taku mithqala habatin min khardalin shine duk kankantar halitta, duk kankantarta wanda ake iya gani da microscope da wanda ba a iya gani, Allah Maɗaukakin sarki zai tattara su ranar alkiyama lokacin da za a yi wa mutane hisabi, su ma za a tattara su guri ɗaya, duk kankantar su za a haɗa su gurin. To shine abin fassara ta biyu da malamai suke. To cewa fatakun fi sakhratin aw fi samawati aw fil ardi ya'ti biha Allah, sai ce inna Allaha latifun khabir, lalle Allah Maɗaukakin sarki mai tausayawa ne, khabirun, mai ba da labarin abin da ka aiwatar. Kaga wannan kuwa ai wato wa'azi ne babba, a ce ka samu ɗan ɗanka kana gaya mar wannan, kana nusar da shi, shine wanda in ya samu kansa, duk inda ya samu kansa a duniya zai riƙa tuno cewa Allah yana tare da shi, kuma Allah zai tambaye shi. Wannan shine wato wasiya ta gaba. Sai Allah ya ce mi.
يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانه عن المنكر واصبر على ما أصابك إن ذلك من عزم الأمور.
To kaga wasiya ta huɗu da Luqmanul Hakim ya wa ɗansa, sai ya ce ya bunayya, ya kai ɗan ƙaramin ɗana, aqimis salata, ka riƙa tsaye da sallah. Wani ba ruwansa fa, kullun zai fita ya tafi masallaci, amma ƴansa suna ta bacci, ya yi musu BQ ɗinsu, ko kuma a ɗakinsu ma a soro yake, wallahi zai wuce je dawo, yana kallo da safe ana alwala, ana sallar shan koko, ba abin da ya dame shi. To shine kaga shi Luqmanul Hakim yake gaya wa ɗansa, ya ce ya kai ɗan ƙaramin ɗana, aqimis salata, ka tsai da sallah. Ka ji wasiya ta huɗu kenan. Sai ya ce wa amur bil ma'ruf. Ta biyar ya ce ka riƙa umarni da kyawawa. Sai ya ce wanha anil munkar. Sannan ta shida, ka riƙa hani da mummuna. Kaga ya ɗora shi akan wannan, shine umarni da kyakkyawa, hani da mummuna. Shine idan ya kula da 'yan gidansu ma, makotawa ba zai ƙyale su ba. Shine za ga irin wannan aka taso ya ga ɗan makota yayi ba daidai ba, zai kira shi ya hukunta shi, ba abin da ya dame shi. Har yanzu akwai irin wayannan, amma ba su da yawa, saboda yanzu ɗabi'ar ta koma kawai kowa wai nasa inasa, kawai wasu nasu ma ba sa kula da su. Shi sa jiya muna magana da wani profesa, yana tambaya cewa wai waye malami, irin wannan tambayar mun yi wani karatu, sai yake cewa waye malami, sai ake ba da amsa, sai ya ce to kuma waye malami mai duka malami ne? Sai wasu suka ce ba malami ba ne. Na ce ya danganta. Kaza sai na ce ƙwarai ko ya danganta. Na ce ai ni yanzu bara in gaya ma, in na kai yaro na makarantar da ba a duka, cire shi zan Allah. Domin abin da ake nuna wani hoto ake ban cewa sai abin the after customers kenan, ba ruwansu da ɗabi'ar yara. Irin wannan makarantar ce na taɓa zuwa shekarun baya, shekara 15 baya, a nan cikin wayannan GRS ɗin nan da ake da su na wajejen gidan gwamna. Wani ya ja ni sai na je, so yake wata mata ta buɗe makaranta, yana so dalle dan Allah in je in riƙa koyarwa a wajen. Ya dage, na ce to mu je. Da muka je ta fito ana magana, sai ta fara ba da condition, su yaran su ba a dukansu, ba a kaza, ba a kaza. Na yi shiru ina kallanta. Sai da ta gama ni ce to gaskiya hajiya, ni wannan makarantar take ba zan iya zama a nan ba. Ina zaune sai Allah ya nuna min darasi.
Malamin su ya zo yana alwala a famfo, sai wani yaro ya zo tallake maƙiya haka, hularsa ta fada cikin ruwa. Wallahi bi sai kawai hannu ya zira ya ɗauka, saboda yana masa hukunci za ta kore shi, saboda za ta bashi 7,000 ko 10,000. To saboda haka wa'annan shine wani to muna ina yin wannan gyaran sai ya ce ya gamsu. Irin professosin nan ne masu wato masu sauƙin kai, ba yadda da cewa kawai zai kawo matsala don a tattauna, ba wai yana jin ya ƙure a kanta ba. Ana kuma muna ka dalili, ya ce to ya gamsu. Ai hadisi sai wani aran ma wani Malam Mustapha sai ya ce, sai nace ni ina da hadisi, ka duba Adabul Mufrad, da yake nuna ana hora yara. Sai shi ma ya ce a dakata, akwai hadisi a rufu saba'a, ya ce da annabi zai ga Ibnu Mas'ud, ka je ka duba hadisi. Sai ya ce to ya sako, shikenan. Nace amma akwai dukan da yake da ka'ida, shine cewa idan aka ce duka ba ana nufin akai kamar yadda ake a boarding school, za a kai yarinya a ce an mata bulala 100, haddi kenan, zina ta yi misali. Na ce amma idan ka yarda da nagartar malami ka kai maɗa, to ai ba ka tambaye sa don me yasa ya hukunta shi ma, in dai ka yarda mai hankali ne. In ba ka yarda da hankalinsa ba, kakka kai mai yaro, shikenan kawai, domin sergeant ne ko yau yau tsohon kurtu ne na soja. Amma in ka yarda da ɗabi'a sa, mu mun taso da wannan ɗabi'ar, dan ka koma gida ka ce an ma hukunci sai an ƙara ma Allah. Mu da shekarun ma ba su yi yawa ba. Lokaci a baya ai wannan matsalar da ta taso, in za ku iya tunawa, har sai da Dr. Abraman ya taɓa ba mu misalin sarkin Kano lokacin da ya je akan ɗansa a Rumfa College. Za ku iya tunowa ko? To saboda haka wannan shine duk iyayenmu na da haka suka yi, sai suka zauna lafiya. Amma yaran yanzu za ga bautar da ake musu ba yi muku ba ku yanzu gaba ɗaya yanzu iyaye bautawa yara suke, amma kuma wahal da su suke. Saboda haka ya kamata mu tsaya mu kalli yaya tarbiyyar magabata take, shikenan kawai. Wannan shine abin da zai ba mu haske mu iya tafi da rayuwar mu. Amma in ba haka ba, shi sa Shehu Jaha ya ce sa ɗanka kuka kafin ya saka. Shine kawai, kuma shine karatun. Yace sa shi kuka kafin ya saka. Ba kana son sa, kana son sa, kana komai kake kai shi, ai kana ji a jikinka za a tsira ma ƙarfe sai yayi rabi nan, sannan ya zira abin da zai zuba ya zaro. Gatan kenan ai, shine gatan. Domin idan bai da lafiya kace ya kwanta a gida a ƙyale shi haka, baka taimake shi ba. Yawwa, saboda haka lokacin da zaka zo ka riƙa ba wa ɗanka tarbiyya, sai ya riƙa jin ka yi mata tarbiyyar da zai riƙa jin cewa anya ku abba yana so na sosai. Ya kamata ka ɗauki wannan salon. Amma a yanzu duk abin da yake so a rayuwa shi za a yi mar, ba za a nuna mar daidai ba. Wannan ku ko shakka babu, kafin ka mutu sai Allah ya jarrabe ka, sai kaga abubuwa da yawa. Allah ya kiyaye mu. To saboda haka shine yake cewa wato wasbir alama asabak, kaga kayi haƙuri akan abin da zai same ka. Ku kalli ayar, kayi tadabburi da kyau. Koma baya, aqimi salata wa amur bil ma'rufi wanha anil munkar, sai ce wasbir alama asabak, kayi haƙuri akan abin da zai same ka. Me yasa? Saboda umarni da kyakkyawa da hani da mummuna yana janyo bakin jini, ko ba haka ba ne? Yana janyo bakin jini. Zaka ji an ce kaza a kuma cewa kaza. Wani lokacin in baka yi wasa ba, uwa ce za ta fito ta yi magana, ta gaggaya ma magana, ko uban, ko abin da ya kama da wannan. To saboda haka kaga umarni da kyakkyawa, in dai aikin hizba za ka yi, to sai ka yi haƙuri. Wajibi ne ka zama mai haƙuri. Sai Allah ya ce inna zalika min azmil umur. Lallai wa'annan abubuwan da aka lissafo suna cikin manya azmil umur, wato al'amura waɗanda suke manya manya. Sai Allah ya ce mi?
ولا تصعر خدك للناس ولا تمش في الأرض مرحا.
Wane mutum?
إن الله لا يحب كل مختال فخور.
Na'am.
وقصد في مشيك واغضض من صوتك إن أنكر الأصوات لصوت الحمير.
Allah madaukakin sarki ya ci gaba da gaya mana cewa wala tusair khaddaka. Annabi Luqmanul Hakim ya ce da ɗansa cewa kada ka riƙa juyar da kumatinka. Shine ɗau abin da wasu matasa suke yi yanzu, ba wani shege daga wannan kan da ake.
Eh, mutum ya riƙa ɗauke fuskarsa, wai shine wai wani tafiya da suke matasa za ga in kai suna yin ta, wai ma'anarta shine wai ba wanda ya isa, ba wani shege, shi kadai ne shegen kenan. Shine abin da yake faɗa, ko ba wani shege sai shi. To Allah madaukakin sarki ya ce wala tusa'ir khaddaka linnas, kada ka riƙa dagawa mutane kunci, kana dagawa mutane kai. Eh, wala tamshi fil ardi marahan, sannan kada ka riƙa tafiya a ban kasa kana takama cewa ka isa. Da ya to wannan tafiyar ta raina mutane ce. Allah madaukakin sarki ya ce inna la la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Allah madaukakin sarki baya son duk wanda yake mukhtal, an gane ko, mai takama, fakhurun, mai alfahari cewa su sun isa. To sai ta tara, sai Allah ya ce waqsid fi mashik, ka riƙa kayi tsaka tsakiya wajen tafiyarka, ita ba ta takama ba kuma ba yanga ba. Mun faɗa a baya, sai na Umar ya ga namiji na tafiyan mata tsula ba bulala yake, ya ce miƙe kai tafiyan maza. Yawwa, kai tafiya madaidaiciya wadda ita ba yanga ba, ita kuma ba ta hauka ba. Shikenan. Waghdud min sautik, sannan ka rage muryarka. Shine malamai suka ce in dai ba wai halitta ba, halitta ka ce kawai muryarka ce haka kawai, duk lokacin da za a yi hira muryarka ta fi ta kowa girma, in dai ba gurin wa'azi ko tafsiri ko huɗuba ko wani abu da yake buƙatar ɗaga murya, to ko da yaushe ka rage muryarka. Shine waghdud min sautik. Wasu kuma malamai suka ce a ma'ana ta biyu waghdud min sautik shine kada ya zamto an zo hira ka fi kowa yi, in za a yi awa ɗaya kai sai ka yi minti 45 sannan ka bar sauran su tofa. Ai akwai masu irin wayannan ko za ga ya fi kowa magana in aka zo. To shine malamai suka ce wannan ma'anar ake nufi, shine waghdud min sautik. Kawai duk maganar da aka ɗauko ya fi kowa iya, ba zai baka kai ba sai ya gama. Yana gama wannan sai ya ɗora da wancan. To shi ma ayat tana magana a kansu. Sai Allah ya ce inna ankaral aswat, haƙiƙa mafi wato saututtukan da aka fi kyama ake musanta su shine la sautul hamir. Mafi inkarin sauti shine sauti wato irin murya ta jaki. Ai kaga Annabi alaihi salatu wasalam cewa idan kun ji sautin zakara ku yi addu'a ku roki Allah ko, idan kuma kun ji na jaki ba sai ya ce ku nemi tsari, ku nemi tsari a daidai wannan gabar. To saboda haka wannan shine, kuma shine wasu malamai suka ce wannan kalmar da aka kawo kamar yana so ya nuna wa haramci kenan, cewa wannan abin da za a yi haramun ne mutum ya aiwatar da shi. Domin kaga an kwatanta da wato sautul hamir kamar yadda Annabi yake cewa al'aidu fi hibati kal aidu fi qai'ihi, wanda yake wato komawa cikin ko kamar sallil kalbi ya'idu fi qai'ihi, duk wanda yake komawa kyautar da yayi kamar kare ne da yayi amai ya lashi. Shine wasu malamai suka ce kamar yadda ya zo a cikin Bidayatul Mujtahid, suka ce to me dan kai amai ka lashi, ai ba haramci yake nuna, wanda suke so su nuna ba haramci ba kenan. Wasu suka ce a ai sifar dabbar da aka kwatanta mutum da ita shi zaka kalla. To ko shakka babu dai wannan wasiyar ita ce wasiya ta ƙarshe, in ka lissafa za ga guda 10 kenan da Luqmanul Hakim yayi wa ɗansa, cewa inna ankaral aswati la sautul hamir, cewa duk lokacin da ko aboki kai iyaye na ƙwarai, za ga wani uban idan ka je sallama da ɗansa, in Allah yadda zai fito, ko da tafiya alwala zai gwada cewa ko kuma fitowa ya ko ya leko ya gawayi. Wannan ɗabi'a ce mai kyau. Na taɓa ba ku wannan misalin cewa ko ɗaya daga cikin malaman garin nan, na taɓa farkon zuwa na gidansu da na je mahaifinsa ya rasu, Allah ya masa rahama, sai da mahaifin ya fito ya kalle ni, na gaishe shi daga sama har ƙasa, sai ya koma. Shine babban ɗansa, ashe gaya mar a maza, ashe gaya mar ya ce wancan ɗan gidan waye? Ya ce ɗan gidan wane ne, mahaifinsa guri kaza yake. Sai ya ce to ka ci gaba da mu'amala da shi. Yadda iyaye suke kenan, cewa an aka fito aka ga ɗabi'ar ba ta yi ba kuma za a ce to ka yi baya baya da shi. Wallahi ni wannan na samu wannan saboda ina da murya, duk lokacin da na yi aboki ya zo ƙofar gidanmu muna hira, in mahaifinmu ya jiyo bayan mun gama hira na shiga gida sai ya kira ni, sai ya ce waye wannan da ya zo? Sai ya tambaye ka daga ina yake, waye kaza, duk hirar da muka yaji duka. To sai baka shawara ya ce to ayi kaza kaza kuma ayi kaza kaza kuma ba a gaya wa mutane.
Wannan ɗabi'u tarbiyoyin ya kamata iyaye, kai yanzu da kake matashi, ɗanka ya fara tasawa, ka fara ɗora shi a kan wannan ɗabi'un. Kafin su yi yawa ka zo ka ce idan ka tarbiyyanci na farkon, in Allah Maɗaukakin sarki ya taimake ka, to shi wannan na farkon shi zai ɗora wajen kulawa da na ƙasan. Saboda haka wannan shine abin da ya kamata mu kiyaye. To wannan shine wasiyar Luqmanul Hakim ga ɗansa, wanda an yi ta ne don ya zama mana darasi, kowa ya ɗauka ya ɗora dangane da iyalinsa. Sai Allah ya ce mi.
ألم تروا أن الله سخر لكم ما في السماوات وما في الأرض وأسبغ عليكم نعمه ظاهرة وباطنة.
Wane mutum?
ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ولا هدى ولا كتاب منير.
Allah ya ce alam tarau, shin ba kwa gani, anna Allah sakhara lakum ma fis samawati wa ma fil ard, Allah ya hore muku abin da ke cikin sammai da ƙasai, wa asbaga alaikum, al isbag shine al itmam, sannan ya cika muku. Can da hadisi ya ce wa asbigil wudu'a, ku cika alwala kenan, shine isbagul wudu. Sai ya ce wa asbaga alaikum ni'amahu, sannan ya cika muku ni'imominsa, domin yayi ka musulmi, yayi ma kyakkyawar wato sura, shine zahiratan, shine wato sura ka ta fili, wa baɗina da musulunci kuma da ilimi da imani, shine kuma ni'ima ta baɗini ta ɓoye. Allah ya ce wa minan nasi, a cikin mutane akwai waɗanda man yujadilu fillahi, wanda suke musu akan sha'anin Allah, bi gairi ilmin, a hali ba su da ilimi, wala hudan, ba shari'a a tare da su, wala kitabin munir, ba wani littafi mai haskawa a tare da su. Sai Allah ya ce me?
وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما وجدنا عليه آباءنا.
Tofa.
أولو كان الشيطان يدعوهم إلى عذاب السعير.
Allah ya ce wa idza qila lahum ittabi'u ma anzalallah, da an ce da su ku zo ku bi abin da Allah ya saukar, qalu, sai ka ji suna cewa bal, bar wannan magana, nattabi'u ma wajadna alaihi aba'ana, za mu bi abin da iyayenmu muka samu iyayenmu a kansa. Sai Allah ya ce awalau kana shaytanu yad'uhum ila azabi sa'ir, ko da shaytan ya kasance yana kiransu ila azabi sa'ir, zuwa ga azaba mai radadi wacce take ta sa'ira. Kaga a nan bal natabi'u ma wajadna alayhi aba'ana, kan barna fa suke magana, amma inda za su samu iyayensu na sada zumunci, na kyauta, na girmama mutane, ba za su yi wannan ba. Kawai tsiyar za su ara su riƙa yi cewa inna wajadna alaihi aba'ana. Sai Allah madaukakin sarki ya ce me? Na'am.
ومن يسلم وجهه إلى الله وهو محسن فقد استمسك بالعروة الوثقى.
Wane mutum?
وإلى الله عاقبة الأمور.
Na'am.
ومن كفر فلا يحزنك كفره. إلينا مرجعهم فننبئهم بما عملوا.
Na'am.
إن الله عليم بذات الصدور. نمتعهم قليلا ثم نضطرهم إلى عذاب غليظ.
Allah ya ce wa man yuslim wajahu ila Allah, duk wanda ya mika fuskarsa zuwa ga Allah madaukakin sarki, wa huwa muhsinun, yana mai kyautatawa. Al-ihsan shine muraqaba. Al-ihsanu an ta'budu Allah ka'annaka tarahu, fa in lam takun tarahu fa innahu, duk abin da zaka yi shi za ga a cikin babul muraqaba can babi na biyar ko na shida a Riyadus Salihin, wanda yake magana akan babi na biyar da yake magana akan muraqaba, sai da ya kawo wannan hadisin cewa an ta'budu Allah ka annaka tarahu, da irin wayannan ayoyin cewa ka bautawa Allah ka bar kana ganin sa. Duk inda duk abin da Allah ya ma na baiwa, to ka riƙa tunano Allah. Idan Allah ya baka dukiya ka kifar da zakka, in kowa bai sani ba Allah ya sani. Shi yasa kaga Annabi alaihi salatu wasallam ya ba mu labarin wayannan mutane guda uku, hadisin Abu Huraira, dan a nuna ma muraqaba cewa duk abin da kake ciki Allah yana sane da kai, cewa da mai kora da mai albinism shine mai ake kiransa zabiya, an gane ku, da kuma makahu.
Sai Allah Maɗaukakin sarki ya turo mala'ika don ya jarrabe su. Mala'ika ya zo, wato ya tambayi shi mai zabiya, ya ce, me ka fi so yanzu Allah ya baka a rayuwarka? Ya ce, ai ba abin da na fi so irin Allah ya bani kyakkyawar sura. Ya ce, to a dukiya ba? Ya ce, kawai ya bani ko da raƙumi ne, taguwa. Sai Allah Maɗaukakin sarki, sai ya addu'a, Allah Maɗaukakin sarki ya shafi jikinsa, fatarsa ta koma daidai, aka daina kyamarsa. Sannan sai Allah Maɗaukakin sarki ya ba shi taguwa, ya riƙa kiwon taguwa, kankace mai wannan ta zama garke guda. Ya je mala'ika ya ci gaba da tafiya, sai ya je ya sami wato mai kora, shi ma ya tambaye shi, ya faɗi irin na wancan, cewa abin da yake so kawai Allah ya sa ya warke daga wannan cutar da ake kyamarsa a kai. Dukiya ba? Ya ce saniya yake so. Aka ba shi saniya mai ciki, kowanne an ba shi mai ciki, waccan mai ciki, wannan ma mai ciki. Saboda haka shi ma saniya ta haihu, ta ci gaba da tara maka garke, sai da ya tara garke guda. Sai kuma mala'ika ya tafi gurin makaho, ya ce, me kake buƙata a rayuwarka? Ya ce idansa ya buɗe. Ya ce bayan nan fa dukiya? Ya ce shi ɗan akuya ma aka bashi ko tinkiya ta ishe shi. Aka kuma bashi, aka shafi idansa ya warke. To sai da zai zama garke guda, mala'ika ya dawo, sai ya dawo da sura. Ya fara zuwa gurin wancan mai albinism ɗin zabiya, ya je da irin surar, sai ya je ce, ni matafiyi ne, ina cikin buƙata cewa ka taimaka min da wani abu da Allah Maɗaukakin sarki a cikin abin da Allah ya baka. Ya ce dan ta ƙarasar da ni garin da zani. Sai ya ce gaskiya abubuwa sun yawa. Ya ce ka gan ni? Ya ce bawan Allah, ba kai ne kai ma da iri na ba ne? Ya ce ai ni tun da nake ban taɓa yin irin wannan ciwon ba, ban ma sani ba. Ya ce yadda ka gani ɗin nan kabiran an kabirin, ya ce haka nake, kuma dukiyar nan na gaje ta ne a gurin iyaye da kakanni. Sai mala'ika ya ce to wa in kunta kaziban fa sayyaraka Allahu ila ma kunt, in ƙarya kake Allah ya mai da kai surar da kake da. Saboda haka nan da nan kuwa Allah Maɗaukakin sarki ya mai da shi surarsa ta da. Shikenan kuma gaba ɗaya dukiya ta ƙare. Sai ya tafi gurin mai kora, shi ma ya butulce irin na wannan. Ya ce shi bai san ma masu kyamarsa ma yake, shi bai san kora ba tun da yake bai taɓa wata kora ba, kuma dukiyar nan ya gaje ta ne iyaye da kakanni. Saboda haka ya tafiya ba shi guri. Kaga ya je ya fara bayani cewa ai da dai jiya ka zo, yanzu kaga sallah ta zo, kaza da kaza, ai ina duk za a yi wa yara kayan sallah, za a yi kaza, za a yi kaza, saboda haka ba dama. Shi ma ya butulci, Allah ya mai da shi wannan yanayin. Yana zuwa gurin wato makaho, ya man magana, sai ya ce bawan Allah, ya ce da ni ma irin ka ne. Ya ce kaga dukiyar nan, ɗebi abin da kake so, ka bar wanda baka so. Ya ce ba zan gode ma ba idan kana son wani abu ka ki ɗauka. Ya ce ba zan gode ma ba. Ya ce duk abin da kake so ka ɗauka, komai ba da komai Allah ya bani. Sai kawai mala'ika ya ce da shi to ni ba mutum ba ne, mala'ika ne. Allah ya jarrabe ku ko uku, duk biyun sun faɗi, kai kaɗai ka ci. Sai ya tafiyarsa. Saboda kaga wannan ya kawo shi a babul muraqaba ne dai ya nuna ma duk halin da kake ciki, kamar yadda makawo ya tuno cewa duk abin da yake ciki ba Allah yana sane da shi, bai kamata yawa Allah butulci ba. To ka tuna kai ma da baka da kokobo, ka sha wahala, ka yi kwadago, ka yi kaza, yanzu Allah ya baka dukiya. Dan me yasa zaka hana Allah kuma talakawa haƙƙinsu? Me yasa? To wannan abubuwan in mutum yana tunawa za ku ga zai zauna lafiya da dukiyar da Allah ya bashi riko. Shi yasa ya ce wa atuhum min malillahi allazi atakum, ku ba su daga dukiyar da Allah ya baku. Wallahi imani ne babba, Allah ya baka dukiya ka iya fitar da zakka. Duk wanda ya ga baya fitar da zakka to ya sani cewa talala Allah yake masa, talala, domin zai shiga yanayi kala-kala. In bai wasa ba kafin ƙarshen rayuwarsa sai Allah ya haɗa shi da cutar da a asibiti zai ƙare, sannan ya zama wa 'ya'yansa alaƙaƙai. Da ƙarshe za ga abubuwa da yawa sai sun shiga, ko kuma a in ma bai tafi harkar asibiti ba to in sha Allah ta'ala in bai wasa ba bayan ya mutu sai Allah ya kawo fitina cikin dukiyar mai ɗimbin yawa. Duk wanda yake fidda zakka ka tambaye shi zaka ji irin jin daɗin zuciyar da yake samu. Amma wai zaka ga ba wai ma ka fitar da sadaka ba. Shi yasa wasu malamai suka ce in mutum in ya zo ya ba da zakka ko gode ma ba za a yi ba. Akwai wanda suke da wannan cewa ba wani godiya, in ka zo ka ba da zakka in ka bashi 500 zai ce a cikin nawa ka fitar da za ka ban 500 a nawa?
Ai miliyan 1 ka fita kuma ka ban 500 domin haƙƙinsa ne. Amma fa kakkai wani yanzu za ka rasa. Yawwa, za ka rasa wallahi, za ka yi huɗu babu. To saboda haka wannan shine abin da ake faɗa. To shine al-ihsan din, an ta'budallaha ka annaka tarahu, ka bauta Allah madaukakin sarki kamar kana ganin sa. Fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. To Allah ya ce wa huwa muhsinun, duk wanda ya mika fuskar sa zuwa ga Allah madaukakin sarki, wa huwa muhsinun, yana mai kyautayi, faqad istamsaka bil urwati al-wuthqa, haqiqa yayi riko da igiya wadda take mai wato mai kwari. Sai Allah ya ce wa ila Allahi aqibatul umur, lallai kyakkyawan wato ƙarshen al'amura yana gurin Allah Maɗaukakin sarki. Sai ya ce wa man kafara, duk wanda yawa Allah butulci kuwa, fala yahzunka kufru, kafircewarsa da butulcinsa kai ya sa maka damuwa. Ana lallashin Annabi alaihi salatu wasalam. Ilaina marji'uhum, Allah ya ce makomarsu tana gurinmu. Fa nunabbi'uhum bima amilu, za mu ba su labarin abubuwan da suka aiwatar. Inna Allaha alimun bi dhati sudur, lalle Allah madaukakin sarki masanin abin da ke cikin zukata ne. Sai ya ce numati'uhum qalilan, za mu ji yadda su daɗi dan kankanin lokaci. Thumma nattaruhum, sannan takura musu, mu tilasta musu, ila azabin gali, zuwa wato zuwa tafiya ga azaba wadda take mai kauri babba kenan. Sai Allah ya ce mai
ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله. قل الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون.
Wane mutum?
لله ما في السماوات والأرض إن الله هو الغني الحميد.
Allah ya ce wala in sa'altahum, inda zaka tambaye su, man khalaqa samawati, waye ya halicci sammai, wal arda da kasai, la yaqulunna Allah, da bakin su za su ce ba Allah ne. Qul alhamdulillah, to ce ne godiya ta tabbata ga Allah da yayi wa'ancan abubuwan. Bal aktharuhum la ya'lamun, amma bari wannan magana, mafiya yawan su la ya'lamuna, ban sani ba. Sai ce lillahi ma fis samawati wal ard, duk abin da ke cikin sammai da kasai gaba ɗayan su na Allah ne. Inna Allaha huwal ganiyyu, lalle Allah shine mawadaci, alhamid, wanda ya cancanta a godewa, shine huwal ganiyul hamid. Sai Allah ya ce mai
ولو أن ما في الأرض من شجرة أقلام والبحر يمده من بعده سبعة أبحر ما نفدت كلمات الله إن الله عزيز حكيم.
Na'am.
ما خلقكم ولا بعثكم إلا كنفس واحدة إن الله سميع بصير.
Allah ya ce walau anna ma fil ardi, da a ce abubuwan da suke ban ƙasa gaba ɗaya, min shajaratin, na bishiyu, a ce da a ce duk bishiyun da suke duniya gaba ɗayansu aqlamun, su zamto a mai da su alƙalami, duk bishiyun duniya a yi gamba da su a fiƙe. Wal bahru yamudduhu, shi kuma gaba ɗaya wato ya zamto duka kogin duniya gaba ɗaya a mai da shi tawada. Min ba'dihi, bayan wannan kogin duniyar gaba ɗaya a samu wasu sab'atu abhurin, wasu kogunan manya-manya irin wanda yake na duniyan wanda wato ake da shi na da, a samu sab'atu abhurin guda bakwai. Wasu malamai suka ce wannan bakwan ƙarshen lissafi ne, ba irin dan Balarabe zai lissafi sai ya ce bakwai, ko da guda bakwai ne. Idan a gomayya zai magana kenan. Idan yana so ya ce kamar yadda Bahaushe yake cewa malala gashin tinkiya, to a gomayya in ya ce ma bakwai ya ƙura lissafi. An gane ko? Ko bakwai ne, to yana nufin ƙarshen lissafi kenan. Idan kuma wato a ɗaiɗaiku ne kenan, in gomayya ne zai ce ko 70 ne, in ɗaruruwa ne zai ce ko 700 ne. Shi sa Allah ya ba mu misali a suratul Tauba, in tastaghfir lahum 70 marratan falan yaghfir Allahu lahum. Kaga ai ba 70 din ake nufi ba, domin shine ƙarshen lissafi. Annabi ya ce, Allah ya ce ko da zaka nema musu gafara sau 70, shine kamar ka ce sau malala gashin tinkiya. Ƙarshen lissafi kenan, da bakwai suke lissafin su. To shi ma nan ba ana nufin bakwai ba, domin gashi na a suratul Kahfi ƙarshe, qul law kana al-bahru midadan li kalimati rabbi ko lanafida al-bahru Qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bi mithlihi madada. Allah ya ce qul law kana al-bahru midadan li kalimati rabbi, da ce koguna gaba ɗaya za su zamto tawada wanda ake rubuta kalmomin Ubangiji. Shine qul law kana al-bahru midadan li kalimati rabbi, sai ya ce lanafida al-bahru, da duk kogin sai ya kare. Qabla an tanfada kalimatu rabbi, kafin kalmomin Ubangiji na su kare. Allah ya ce walau ji'na bi mithlihi, ko da za ku zo da irinsa malala gashin tinkiya, shi wannan kogin kalmomin Allah ba za su kare ba. Inda za a yi ta zuwa to, inda za a yi ta zuwa da shi to ba za su kare ba. An fahimta da kyau ko? To wannan shine abin da yake magana akai. To shine ya ce walau anna ma fil ardi min shajaratin aqlamun, inda za ku zo da wato duk bishiyin da suke ban kasa ya zamto an mai da su alƙalami, wal bahru yamudduhu, a mai da duk kogi ya koma tawada, min ba'dihi, bayan wannan kogin ya zama tawada, a samu mai sab'atu abhurin, koguna guda bakwai, ma nafidat kalimatullah, kalmomin Allah ba za su kare ba. Inna Allah azizun Hakim, lalle Allah mabuwayi ne, hakimin kuma mai hikima. Malai wata magana mai kyau a nan yake cewa Allah madaukakin sarki yana magana ne, yana ba da labari an azamatihi wa kibriyaihi wa jalalihi, yana magana akan girmansa da kambamarsa, an gane ko, da kuma ɗaukakarsa, wa asma'ihil husna wa sifatihil ula, yana kuma magana akan sunayensa kyawawa da sifofinsa maɗaukaka, wa kalimatihi tamma, da kalmominsa cikakku. Shine da kace a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaq, abin da ake buƙata imani a gurinka kawai. Wannan kalmar da ka faɗa tana da girman gaske. Da annabi ya ce in ka je sabon guri ko wani gurin bakunta, ya ce ka karanta wannan hadisin Muslim cewa a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaq, annabi ya ce duk wani abu mai cutarwa na dabba da aljan ba zai cuce ka ba. Wata shekara Dr. Ahmad yana karanta Muslim ya taba faɗan wannan, ya ce lokacin da suka je 1970 wani abu Makka da Madina, lokacin sun je Madina karatu, ya ce a lokacin gidajen ƙasa ne. Yace a wannan lokacin, ya ce sai da ya ce shi gidan da aka sauke shi, da ya zo kan wannan hadisin yake faɗa, ya ce gidan da aka sauke shi, ya ce gidan ƙasa ne kuma gida ne dama a rufe buɗewa za a yi. Ya ce kawai yana shiga sai tuna wannan hadisin na Muslim, sai biya a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaq. Ya ce ya sha farka ya ga kunama a gefen fulansa, Allah da bai ba sai ta ɗan lamar. To kaga abin da ake buƙata shine imani. Duk abin da annabi ya faɗa ko kayi imani da shi 100% kaga aikin da zai ma. Amma idan mutum ya yi addu'a yana raba ƙafa ko, to ko shakka babu ba zai ga tasirinta yadda ya kamata ba. Amma idan ka yadda da Allah 100% to za ka ga tasirinta ƙwarai da gaske. To shine malai yake cewa a nan, wato yana Allah yana magana akan kalmominsa waɗanda allati la yuhidu biha ahadun, waɗanda ba wanda ya sai kewaye kalmomin Allah. Shi yasa kalmar da kace a'udhu bi kalimatillahi tammati, kalmomin Ubangiji cikakku, waye san adadin su? Sai shi kawai. To ka nemi tsari a gurin Allah da wannan kalmomin wanda ba a taɓa faɗarsa a duniya ba, to da su ka nemi tsari. So ya ce walad ila ili basharin ala kunhiha wa ihsa'iha, sai ya ce walau anna ma fil ardi. So a nan kalmar da nake so in zakar da ya ce walau anna jami'a ashjaril ardi ju'ilat aqlama, da za a mai da gaba ɗaya duka bishiyin duniya su koma alƙalami, wa ju'ila al-bahru midadan wa madadihi sab'atu abhurin, a mai da gaba ɗaya kogi da ire-irensa da ninkin baninki su koma kogi, fa kutibat biha kalimatullahi dallati ala azamati, a riƙa rubuta kalmomin da suke bayani akan girman Allah da sifofinsa da kambamarsa. To shine Allah madaukakin sarki ya ce to da duk wannan wato la taksuratul aqlamu wa nafida ma'ul bahr, da duk sai alƙalamin sun kare. Abin nufi, ka san duk wanda ya karatun allo ya san idan yana yi kana ta amfani da alƙalamin ka har sai ya ƙare, ko ba yadda shi yake ba da an gama rubutu har sai ya ƙare. Shine malai ya ce to da duk alƙalamin ku sai ya ƙare, ba wai da an yi a'a, kana yi kana ƙara fike shi har sai ya ƙare gaba ɗaya, duka bishiyin duniya sai sun ƙare, ba kuma daga yin rubutu ɗaya a yarba, a'a, bayan ya wannan alƙalamin gamba ta ƙare a kuma ciro wata a kuma amfani da ita, gaba ɗaya na duniya za su ƙare ba tare da kalmomin Allah sun ƙare ba. To shine malai yake gaya mana a nan, Yace to wannan Hasan al-Basri yana cewa law ju'ila shajarul ardi aqlaman wa ju'ila al-bahru midadan, to da za su kare. Wa qala Allah ta'ala inna min amri kaza wa min amri kaza lanafida ma bil bahri ma fil buhur. Yace da duk abin da ke cikin koguna sai sun kare. Akwai wata magana da Qatada yayi ne nake so in gano ta, yake cewa shi kuma Rabi ya ce Ibnu Anas yana cewa inna masalan ilmi al-ibadi kulluhum fi ilmi Allah ka qadratin min ma'il buhuri kulliha. Misalin ilimin Allah madaukakin sarki, ilimin bayi gaba ɗaya da kuma ilimin Allah madaukakin sarki, kamar misalin wato a zira wani abu ne a cikin kogi a zaro. Duk ilimin da Allah ya bawa bayi, wato ba za ka taɓa kwatanta shi da ilimin Allah Maɗaukakin sarki ba. Shi yasa ya ƙare da ayar da cewa inna Allah azizun Hakim. Lallai Allah Maɗaukakin sarki azizun, mabuwayi ne, ya fi ƙarfin kowa, hakimun kuma mai hikima. Sai Allah ya ce ma khalqukum kabiya ma khalqukum wala ba'thukum illa ka nafsin wahida. Ai halittar ku da Allah yayi da tashin ku da zai yi ranar alkiyama ba komai ba ne face wato ka nafsin wahidatin, ko wato kamar rai ne guda ɗaya. Ai ma khalqu jami'in nasi wa ba'thuhum yawmal qiyamati bin nisba ila qudratihi illa ka nisbati khalqi nafsin wahida. Ai kamar halittar rai guda ɗaya ne, ba da kun fa yakun aka halitta annabi Adam ba, to kamar a halitta wato dan Adam ne cikin kiftawar ido. Gaba ɗaya halittar mutane da tashi ranar alkiyama shine illa ka nafsin wahida. Kai ka ce kamar halittar mutum ɗaya ne. Ai aljami'u hayyinun alaihi, gaba ɗaya abubuwan da tashi da halittar duk abu ne mai sauƙi a gurin Allah madaukakin sarki. Me yasa? Saboda ayan nan ta Yasin, inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu, ko kuma ayat suratul qamar da Allah ya ce wa ma amruna illa wahidatun kalamhin bil basar. Wayannan ayoyin su suke, ko kuma ka ɗau ayat cikin nazi'at, fa inna ma hiya zajratun wahida, zajratun wahida, sai ce fa idahum bisahira. Saboda haka wannan shine abin da ayoyin suke gaya mana. Shi sai ya ce inna Allaha sami'un basir. Lalle Allah madaukakin sarki sami'un mai ji ne, basirin kuma mai gani. Ina ga ko shakka babu lokacin mu ya wuce, abubuwan da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure Allah madaukakin sarki ya yafe mana. Muna roƙon Ubangiji da sunayensa kyawawa da sifofinsa madaukaka, Allah ka nuna mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon binta, Allah ka nuna mana ƙarya ƙarya ce ka ba mu ikon guje mata. Muna roƙon Ubangiji da sunayensa kyawawa da sifofinsa madaukaka, waɗanda suka yi mana wasiya da addu'o'i na alkhairi Allah ka biya musu bukatunsu. Allah ka zauna da ƙasar mu lafiya, iyayenmu da suka riga mu gidan gaskiya Allah ka ji kansu da gafara. Mu da idan muke da rai Allah ka kyautata namu zuwa. Marasa lafiya gida da asibiti Allah ka ba su lafiya. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.